أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار من الكافرين والفساق. Allah muke roƙo ya ballaka mu shaharar Ramadana. Allah muke roƙo ya sa mu dace cikin falalan wannan wata da yake kab da yo mana sallama. Allah ka nuna mana lokacin da ranmu da lafiya ya rabbal alami. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka musu rahma, kuma Allah ka ba su ladan niyyar da suka yi ta wannan wata mai tarin albarka. Wa kullu amun wa antum bi khair. Yan uwa masu tarin albarka, faɗakarwar mu ta yau ita ce muke so mu tunatar kanmu ya za ki kasance cikin bayin Allah na gari da Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba su, ya wasa su, kuma ya zo ya musu kyauta mai ɗumbin yawa, ‘yar uwa. Wadda menene Allah ya tara musu? Ita ce maghfira, yafiya, kuma ga lada mai ɗumbin yawa, ‘yar uwa mai tarin albarka. Su wane ne wannan bayan Allah? Allah ka sa muna cikin su. To ‘yar uwa, an ba ma ciki, sai mu yi ƙoƙarin mu ma mu kutsa mu shigo cikin wannan bayan Allah nagari, musamman wannan wata mai tarin albarka da gashi nan a ƙofa yake. Sai mu yi ƙoƙari, ‘yar uwa, lokutan shi, kada ki bar lokaci ɗaya na watan Ramadana ya fice da abin da za ki yi nadama. Ki yi ƙoƙari ki yi murna biyu, murnar kusantawar sallah da murnar mai ‘yar uwa mai tarin albarka kin aikata alkhairi a ciki, kuma ya kasance abin da kike ki bar aikinki da ikhlasi, yar uwa mai tarin albarka, ki kasance mukhlisan lillah kike yin shi, ba dan a ce ba ai wannan watan azumin yafi duka azumin mukan baya da kike, ba dan a ce ba ai ke mai yawan sadaka ce. Ki rinka roƙon Allah subhanahu wataala a kowane lokaci ya tsare mu baki ɗaya daga riya. In kin yi makanki addu'a, ki rinka wa ƴan uwanki baki ɗaya musulmi, Allah ka raba mu da riya. ‘Yar uwa mai tarin albarka, su wane ne wannan bayan Allah? Zo da ni da ke mu ji su a cikin Surat Al-Ahzab. Allah subhanahu wataala ya jera bayanin su, ga sunan mata da maza. ‘Yar uwa, ki diba ki ga mu ma matsayin mu fa ya kai. Allahu akbar. A duk lokacin da Allah ya faɗi wani romo da za a ba namiji, sai ki ga mu ma an soko mu daga kusan sa, an dan sakala mu kai. Mun yi wa Allah godiya da wannan falala, da wannan alhurma, da wannan ɗaukaka da Allah mu ma ya bamu. Muna mata, amma duk abin da suka yi mu ma an muka yi, Allah sai ya haɗa ladan ya ce menene, ‘yar uwa mai tarin albarka? Ya ce ya tara musu gafara mai tarin yawa da lada. ‘Yar uwa, da ke da namiji in kuka yi, matsayin ku ɗaya ne, Allah lada ɗaya zai baku duk wanda ya bi wannan. To shine muke so mu faɗakar yau, menene ya kamata mu kasance cikin wannan bayan Allah na gari, menene za mu rinƙa yi? Za mu fara zana wannan bayan Allah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allahu akbar, ‘yar uwa ki takbira. ‘Yar uwa mai tarin albarka, ‘yar uwa mai daraja. Na farko ya ciki gode ma Allah da ya yi ki wa ‘yar uwa kira na farko da aka fara wannan bayanan duka akan wa yake? Akan mu musulmi Allah subhanahu wataala yake bayani. To kuma a cikin musulmi, ‘yar uwa, sai aka keɓante kuma aka ware mummunai. Ya ke ‘yar uwa ta mummuna, ya ke ƙanita, ya ke sadiqa, ya ke Sabira. ‘Yar uwa mai tarin albarka, me ya kamata, wasu hanyoyi ne za mu bi mu kasance cikin wannan bayan Allah?
Zakirin Allah kasiran wa zakirati. To ‘yar uwata mai daraja, ki biyo ni mu ji abin da ya kamata mu yi mu kasance cikin wannan bayan Allah. Allah ka sa muna da rabo.